Wannan ƙasa tamu, wannan ƙasa, wagga ƙasa ta Nijar, kai dai malam a wanga lokaci, kai dai ka ga mutum kana fashi kana gani malam a waɗannan lokuta irin tarin sabbatun kalamai da waɗansu 'yan hana ruwa gudu ƙadangarin bariki suke ta barbazawa sama yanar gizo tare da wata muguwar manufa a wannan ƙasa, wai bayan kifar da mulki da sojoji suka yi a ƙasar Burkina Faso makon da ya gabata. Malam, ba kunya ba tsoron Allah a cikin ƙasa kuna wa ƙasa mugun fata. To ƙoƙari ana ta yi, amma a ce waɗansu 'yan ƙasa suna nan malam ba abin da suka sawa gaba a ƙasar nan, su dai kawai fatansu a nan shine ta cage. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce bayan kifar da mulkin shugaba Marc Kabore a ƙasar Burkina Faso makon da ya gabata, sai gashi a waɗansu kafofin sada zumunta réseaux sociaux aka yi ta samun waɗansu masu manuhohin farautar mulki, jawaru masu jawarcin mulki, waɗansu 'yan siyasa da waɗansu 'yan farar hula, babu abin da kake ji a cikin bakunan su sai yaƙin baki da furucin maganganun da ba kai ba digi a saman yanar gizo. Jarida ta ce, da daman kasan tun a cikin mulkin tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ne kake tashin waɗansu 'yan ƙasa suka yi ta haɗawa a cikin mahalki na fatan ganin irin rikicin juyin juya hali wanda ya banke tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Blaise Compaoré da irin wanda ya taushe tsohon shugaban ƙasar Mali marigayi Ibrahim Boubacar Keita ya faru a cikin wannan ƙasa. Ta ce haka suka yi ta mafarkin nan da nasari na fatan ganin hakan ta wakana, sai gashi ina bata samu ba. Ta ce a wannan lokacin an yi tashin sanarwoyin 'yan adawa da sanarwoyin waɗansu 'yan farar hula a ƙasar nan, inda suka yi tayin zabure-zabure na fatan ganin irin wannan tashin guguwa ta kifar da mulki wadda ta bayyana a ƙasar Burkina Faso da Mali ta bankaɗo a cikin wannan ƙasa. Ta ce a lokacin al'ummar ƙasar Nijar ta ce ina ba da ita ba. Al'ummar ƙasa a lokacin ta ce duk wani ɗan sarika noƙen siyasa ko wani ɗan farar hula da wani ɗan shan shalisha, al'ummar ƙasa kar take kallon shi. 'Yan ƙasa suka ce da wata rigima ko zanga-zanga da ake buƙata a lokacin na a ga cewa hakan ta wakana a Nijar, suka ce ba da su ba. Ta ce ƙwarai kau a lokacin waɗansu 'yan adawa da waɗansu 'yan farar hula sun yi ta kiɗin kalangu da kiɗin kurtu a gurin buƙatar al'ummar ƙasa ta fito wai gurin zanga-zanga. Wai a hito a yi wanda aka yi a gashi an yi can a Mali, an yi Burkina Faso ma aka ce jama'a sun hito. A lokacin Nigerian suka ce kai ba mu hita. Al'ummar ƙasa ta ce ba ta cikin wannan bankaura. A lokacin al'umma ta ce ta yi ganewa a ci gaba da tafiyar tafarkin demokaradiyya a Nijar. Gashi kuma a lokacin al'ummar ƙasa tana kwaɗayin neman a ga cewa a karo na farko a Nijar an samu shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ya meƙa ragaman mulki ga wani sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ta hanyar zaɓe. Haka ka aka yi, tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya meƙa ragaman mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai girma Bazoum Muhammad. Jarida ta ce to maimakon wannan ya zame wa 'yan adawar da waɗansu 'yan farar hular darasi, sai gashi 'yan kiɗin kazagan juyin mulkin kuma sun ƙara dawowa a wannan karo, tunda wai sun ga cewa a ƙasar Gine, a Mali, a Burkina Faso sojawa sun kifar da mulki, a aiwa ne a sauran Nijar. Ta ce a kan mi? Jarida ta ce yau idan komai da komai ya wargaje a ƙasar Mali ko kuma idan a ƙasar Burkina Faso tarin gungun 'yan ta'adda ya yawaita a cikin ƙasar, to a Nijar menene dalilin? Ta ce malam, ƙasar Nijar wadda take kewaye da tarin ƙasashe masu fama da tashe-tashen hankula, Libya, Chadi, Najeriya, Mali da Burkina Faso, gashi kuma duk da irin tarin hare-haren 'yan ta'adda na ba gaira ba sabai 'yan sarika noke. Yo malam, ai sai ka dubi irin jan ƙoƙari wanda magabatan ƙasar Nijar da sojoji mayaka suka yi ta badawa. Ƙasar Nijar tana tsare, wanda ma ta ce kaga ko a lokacin yaƙin neman zaɓe 'yan takara da dama a ƙasar nan sun yi yawace yawacen farfagandi a cikin sassa daban-daban na wannan ƙasar ba wata fargaba. To kaga dan haka ƙasar Nijar ta yi nisa da irin halin da ƙasar Burkina Faso ko kuma ƙasar Mali ke ciki. Magabatan ƙasar Nijar tsaye suke, sun kawo matakan tsaro a ko'ina a cikin dukkanin iyakokin wannan ƙasa. To shi yasa ta ce al'ummar ƙasar Nijar ta gane manufar 'yan adawa da waɗansu 'yan farar hular kar suke kallon kowa, ba masa bace wadda za a dinga juya ta yadda aka ga dama. Yo balantana ma ta ce sojawan ƙasar Nijar kar suke kallon kowa, ba ƙasar Nijar ba. Amma wasu suna nan da sahiya ta waye ba abin da gaba sai mugun fata da muguwar manufa ga ƙasa, su dai ta juye ta cage. Jaridar L'Indépendant Police ta ce, yo malam, ga irin wannan jan ƙoƙarin aiki da tsayin daka wanda ƙasar Nijar ta yi yau da shekaru 10 tun a 2012, wato lokacin da ƙasar Mali ta yi sakaci ta bari al'amuran tsaro suka lalace mata. To tun a wannan lokacin ƙasar Nijar tsayin daka ta yi, ta ɗauki matakan gaggawa na kare iyakokin ƙasa da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Sai dai a wani lokacin kaji 'yan ta'adda sun kutso su zo su yi ɓanna su tsere su koma ƙasar Malin su ɓoye. Ga wannan al'amarin na hare-haren na 'yan Boko Haramun a yankin arewa maso gabacin Najeriya, ga tarin rigingimun ta'addanci waɗanda suka mamaye yankin Sahel. To amma kaga malam, duk da haka ƙasar Nijar tsaye take, ya kuma kamata a jinjina mata. Kace malam, ka dubi cewa Ƙasar Nijar fa a cikin faɗin murabba'in kilomita 1,267,000 babu waɗanda za a cewa ko da metir ɗaya yana ga hannun waɗansu 'yan ta'adda, babu. Kuma kana tuna ko a kwanakin baya hatta da tarin 'yan gudun hijira waɗanda suka baro ƙauyukansu, wato na gudun hare-hare 'yan ta'adda, magabatan wannan ƙasar sun kwakwashe su suka maida su ƙauyukansu ganin cewa zaman lafiya ya tabbata a cikin yankunan. Ta ce kaga kenan malam, ƙasar Nijar ba Mali ba ce ko Burkina, a nan ba a kasa ba. Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad tsaye yake kuma yana tahiyar da aikin shi ga da ya saba yi. Aka zo ana ta zance wai wannan bisa da sosiyo daga waje, wai wasu sun fara zance a an ce bai kwana fada ba ya fada shugaba wane ne ba kaji ƙarya malam, kawai ba gaira ba sabai tari. Malam, kaga ko a wannan mako yawancin jaridu sun sake dawowa akan wannan muhimmiyar ziyara rangadi wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a cikin yankunan Tawa, cewa da Tiliya, Tebaram, Bambai, Bangi, Mada. Jaridar Niyya Info ta ce muhimmin buri ne a cikin muhimman bururruka waɗanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya sa wa gaba, cewa na fatan ganin al'ummar ƙasar Nijar ta kwanta lahiya ta tashi lahiya a cikin ƙauyuka da biranen wannan ƙasa. To don haka ne ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da kanshi ya tashi tun daga birnin Yamai yake kai wannan ziyara a cikin ƙauyukan da ake fama da al'amuran tashe-tashen hankula na 'yan sarika noke. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya je domin ya jajanta wa al'umma, kana kuma haka ya saurari koke-kokensu, wanda take yanke kai tsaye ya tabbatar musu da irin matakan da gwamnatin ƙasar Nijar ke ta ƙara ɗauka domin a tarwatsar da duk wata muguwar manufa ta 'yan ta'adda, musamman a yankunan da 'yan ta'adda suke barazana a Nijar. Ta ce shugaban ƙasa ya je da kanshi ne fa ya je, kuma duk inda ya je al'umma mazauna yankunan, mazansu da mata, fitowa suke da fifi da fifi suke fitowa su tarbi shugaban ƙasa, suna mishi taɓi, suna nuna mishi godiyarsu ga irin waɗannan muhimman ziyarce-ziyarcen da yake kai musu. Kwarai kau, shugaban ƙasa da kanshi yake tashi ya yi wannan duk inda aka ce wai ƙasa ko yanki na ƙasar nan ana kai hari, ya kai irin waɗannan ziyarce-ziyarcen, musamman a cikin yankunan Agadas da kuma yankin Difa, musamman ma a Barwa da yankunan Maraɗi irin su Gabi da wajen su Tilaberin nan, Anzuru da su Bani Bangu, ga su Tilliya, Tebaram, Bangi, dukan su shugaban ƙasa Bazoum ya je da kanshi idan ya gani kuma ya ji ya tabbata an ɗauki matakai. Jama'ar yankunan sun yi ta godiya. Kaga kenan wannan ya tabbatar da cewa magabatan ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, tsaye yake. Sannan kuma duk inda ya je a cikin waɗannan yankunan, shugaba Bazoum sai ya jinjina wa sojoji, mayaka, jami'an tsaro waɗanda ke fagen daga, waɗanda kuma duk ana ɗaukar matakan ƙara musu kayan aiki. A garin Bangina shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauki alwashin tabbatin cewa insha Allahu duk wani mugu, wani ƙazamin ɗan ta'adda da ke yawo a yankin sai an ƙare da shi da yadda Allah, a cewar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Kenan kaga abin da ya saura ga al'ummar Nijar a nan shine a ƙara addu'o'i, a haɗa kai, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, a tunkari wannan al'amarin a ƙasar nan. Ka malam, kana gani kuma a nan kuma ga wani ƙoƙarin aikin nan wanda magabatan ƙasar suka yi, musamman ma a makon da ya gabata. Jaridar Loherison ta ce ina waɗannan miyagun ƙwayoyi waɗanda aka kama a cikin motar magajin garin Fashi, jihar Bilma, Agadas, a ranar 2 ga watan Janvier? To wannan ƙwaya ce. A farkon wannan mako magabatan ƙasa a jagorancin ministan shari'a da ministan cikin gida da babban alkali mai zargi da mayan jagororin hukumar yaƙi da al'amuran samogal da fataukin miyagun ƙwayoyi a Nijar da jagororin ƙungiyoyin fararen hula masu yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Nijar aka babbake waɗannan miyagun ƙwayoyi kilo 214 da 'yan kai, wato miyagun ƙwayoyin na sefa miliyar 11 su ne hukuma ta bankawa wuta. Jaridar Lokanar da Shirye ta ce kaga a wannan karo gudun kar a je a yawan cece kuce na ba gaira ba saboda daga baya ƙasar Nijar ta gayyaci wakilan hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol, a gabansa aka yi wannan babbaka. Bayan da aka yi bincike kan wannan ƙwayar ɗaya bayan ɗaya, aka auna ta da na'urorin binciken ƙwaya da aka ta bincikawa, aka kwashe tsawon ini ana binciken ƙwaya, aka tabbata cewa an shaida ita ce wannan ƙwayar, ita ce kuma ta cika daidai, sannan aka banka mata wuta. Ministan shari'a ya ce doka ce ta ba da dama a yi haka, kuma haka ya tabbata cewa lalle an ba aikin gaskiya, an bi tsari daidai yadda dokoki suka yi tanadi, aka babbaka wannan ƙwaya wuta a gaban 'yan jarida. Sharhin jaridun kenan.